A cikin tafsirin suratu Maryam na kawo hadisi, manzon Allah ce ba wanda ya magana yana jariri a zanen goyo sai yara guda uku: Annabi Isa dan Maryam, da kuma sahibu Jurayj, da kuma wani yaro wanda mahaifiyarsa tana ɗauke da shi, ya ga wani mutum ya wuce cikin kama, ya ce Allah sa ni in zama wannan, ta ce a ya ce a a ya Allah kar ka sa ni in zama wannan. Manzon Allah haka ya faɗe su. Na ce to amma wannan takaitawar da manzon Allah ya cewa ba wanda ya magana sai ukun nan baya nuna takaitawa akan ukun, domin mafhumul laqabi ne, mafhumul laqabi kuma la i'tibara lahu inda al-usuliyin. Wannan yare ne na ilimi, idan baka karanta ba sai ka je ka nemi bayani sai a yi maka. Sai kuma na kawo hadisi dan in tabbatar ma wannan ka'ida tana nan da zamanta. Na kawo hadisi cikin Sahihi Muslim wanda ga manzon Allah kuma ya kawo wani yaro na ashabul ukhdud yayi magana kuma baya cikin ukun can. Bayan a cikin ukun can ya ce lam yatakallam fil mahdi illa salasa, law annahu yuridu al-hasr da baya da za a iya kawo wancan na hudun kuma baya cikin guda ukun nan. Amma ka je ka komo kai surutu cikin abin da ba surutu ba, kai magana cikin abin da ba magana ba. Dan ka ce kai kana ganin ɗaya ne, kuma daga baya ka ce kuma ba ɗaya ba ne ba, sai na kasa fahimtar me kake so ka ce. Sannan kuma ka zo ka ce wa qalu takhadha Allahu waladan subhana, ina mafa'ulan bihi na biyu? Ayo haka a zan faɗa ma mafa'ulan bihi na biyu, ka zo ka same ni a gida. Ba dan na ce ittakhadha ya ta'adda ila mafa'ulain ba, kuma na kawo misali kaji wannan na baka shi sadaka fi sabilillah yadda na ba sauran. Amma kana son wannan sai ka zo gida, dan a cikin rubutunka nukan fahimta a cikin rubutu ko wanda za a rubuta ta hanyar text ko wanda za a yi wannan, wanne ne yake attacking yake neman fahimta, wanne ne kuma zai yi, wato wanne ne yake attacking dan kawai yar kure, wanne ne kuma yake neman fahimta. Duk ɗalibin ilimin da yake neman fahimta sai ka bashi ilimi a araha, duk wanda yake baya neman fahimta sai ka ƙyale shi, idan ya zo ya ladabi ka bashi, in bai ladabi ka ƙyale shi. Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama.